Ce magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Ina son ɗan ƙara yin wani bayani guda ɗaya. Mutane da suke damuwa da value, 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 value. Kai kana kallon value har yanzu, kamar yadda su a wannan Consensus Miami ɗin suka faɗa, sun ƙara faɗa, value is created by community.
Ku ne za ku
Ku wannan community ɗin, ku ne za ku yi mai value. Ai ku gane kuɗin ne aka yi shi, amma kuɗin ku za ku yi mai kima. Duk kimar da kuka yi masa an yarda, duk yanda kuka yi an yarda. To amma da yake menene, farkon abu ne. Yanzu a ce za ka leƙa irin kasuwannin da ake ɗan yawo, za ka ga 'yan guntattakin abubuwa ake fara siyarwa. Da kaɗan.
To ba daga haka Bitcoin ya fara
Ai duk testing ne, mutanen ya sai shige su su saba da bayarwa. To wannan abin ana yi, ana yi. Yanzu kamar misali, in na baka misali, da a ce zaka zo, kwanaki ne nake jin wani yake magana lokacin da aka siyi waccan plaza, filin da aka plaza Tahir ɗin can gaba ɗaya, ina ga ya ce lokacin da aka siyi gurin ya ma kai miliyan 1, amma yanda zaka je ka daga gurin nawa zaka ji. To haka ake daga abu lokacin da abu ya fara, ita kanta hayin gaba ɗaya shekarun baya ba wani daɗewa aka yi ba. Idan aka ce mutane irin unguwar Rimi Tudun Wada, aka ce su tsallako su dawo nan hayi su sai guri, gani sai kamar ka raina masa haka.
Wani ma sai ya zage kamar ya ce kamar
Shi za ka ce ka zo ka daka.
To gashi yanzu A Afirka gaba ɗaya bayan Ibadan babu abin nan irin
To amma yanzu ga hayi. Ba wanda ya zo da To mutane su gane lokaci da abu ya zo kake raina shi, da kake ganin cewa ai kai amma raina ka a ce kai kaza, kan ka farga kana ji kana gani kana rayan kuma abin zai zo kana ji kana gani, na rantsa da Allah ya fi ƙarfin ka har abada ya Ba zai dawo ba.
Har abada ya wuce kake. Saboda haka.
To value zai zama an creating value. Kai dai naka dai ka riƙe, dan ba kai ne zaka mai value ba. Su wanda za su yi mai value su ne suke can suke ƙoƙari ya za su yi mai value. Kai dai da aka baka ka riƙe. Yanzu duk Pi ɗin da yake yawo a exchange, kana tunanin turawan ne? America tana da Pi ne? Har yanzu da kake gani yan American, banda Coinbase da aka buɗe ta, kwata-kwata ba su da alaka da mallaka Pi, sai yanzu ba ake ƙoƙarin ya rago ƙasashen turawa dukkan su fa an hana musu su mallaka. Saboda menene? So ake sai abin ya riga ya gama nuna, shikenan sai a buɗe.
Me yasa ake tsoron China akan Pi? Saboda ta riga ta tanaji kayan da za ta Abin nan.
Sun riga karɓe shi. Eh, sun karɓe shi tuntuni, suke ta yin wayo suke karɓe shi. Yanzu kuma kaya ka Kwarai da gaske.
Hatta Gidaje suke ginawa estate. Idan kana da Pi, ko ba maka KYC ba, sai ka je sai ka kawo misali national ID card ɗin. Mun sa bidiyo ɗin kowa ya gani.
Kwarai da gaske,
Sai ka kawo national ID card ɗinka, sai a rubuta number national ID card ɗinka, a rubuta a wallet ɗinka, a yi kaza, a duk wasu abubuwa naka, information ka sai su rubuta.
Kwarai da gaske. An karɓa ba.
Sai ka je ka zaɓi gidan da kake so. A lokacin an mai ciniki Pi kaza ne, shikenan ka ci gaba da zaba.
Sai ka karɓa.
Da ran da aka yi maka KYC sai Sai ka zo ka biya su.
Za ka zo ka biya su.
Idan mota kake so, gashi akwai Thank you.
Ga kamfanin BYD nan.
Ga kamfanoni masu
Ya ce ya riga ya yi targeting. Ga su nan kamfanonin an ana ta lissafo su, za a gani, saboda mutane abin da suke gani, su turawan dama su suke juya irin wa'annan ci gaban. Su sun san inda aka dosa, sai dai yanzu suke ta sauri, bari su yi maza maza su je su kai kasuwar su da wuri, su je su ɗan kakkarɓe. Yanzu kamar Elon, mutane suke kallon shi, Elon da kuke ganin shi, ai wato an taɓa ma tambaye shi a duniya, aka ce wai a duk duniya me abin da aka kirkire shi na cuta ake cuta a duniya? Ya ce kuɗi na takarda. To yanzu gwamnatin ta ga za ta shiga ɗaki ta sa a buga kuɗi, a buga kuɗi, a buga kuɗi da shi. Amma aka ce kuɗi yana da wani adadi ƙididdigagge, ba wanda ya sai cuci wani, ba wata gwamnati da ta yi hawa.
Shikenan.
To ya shirya tsaf duk wani abu da ya san cewa zai shigo da shi cikin kasuwar nan.
Ka san Buhari, Allah ya gafarta mishi, ya so ya kawo wannan tsarin na mallakan iya wasu adadi, amma ba zai Saboda buga kuɗin ake.
Ba zai yiwu ba. Wallahi buga ake.
Eh, da yayi haƙuri lokacin an zo irin wannan to shi ne.
Da shi ne, ga shi
Amma yanzu ko kana so ko baka so, hakan za a tafi.
Ai ka san lokacin ai da ya fara rigima da crypto, ai yayi rigima da crypto.
Eh, yayi sosai. Ai lokacin bai san ta ba.
Amma da aka zaunar da shi yau, da aka zaunar da shi, su kansu ƙasashen wajen suke gaya masa yanzu ba lokacin rigima da crypto ba ne. Yace lokacin, suka ce mai lokacin da ya kamata a gina crypto ne yanzu.
In ka lura ai shi sa ya yarda da e-naira.
Yawwa, to kuma e-naira ai ta ƙi karɓuwa saboda ƴan crypton sun ƙi karɓa.
Eh, ku ne kuka hana ta a lokacin. Ai ba zan wanta.
Ai bar ai ba rage maka, duk ƴan crypto sun sani, su suka haɗe kai suka ce wallahi wannan su ɓata ta.
Su kuma su a lokacin da an yarda da su, an basu, su kuma da tuni sun ɗaga e-naira ta yi daraja sosai, da yanzu ta zama kowa yana amfani da ita.
E-naira ya sa mun yi asara, saboda ni ɗin nan na jin
Ka ce kana da wallet ma take tana da kuɗi a ciki.
Ni ɗin nan na yi asaran kuɗi ya fi miliyan 2 da wani abu, saboda wa'insu mutane da suka biya kuɗin su na zama menene suke kasunan dai. Wallahi saboda har Central Bank mun je Abuja, mun zo na mun yi meeting da wa'insu kamfanoni da aka ba su dama su yi ma mutane kaza kaza. Muka zo muka yi ma mutane ƙarfe 3n dare haka za mu je muna meeting, ba za mu gama ba sai ƙarfe 5 aka kira sallah. Mu zo muka zo muka yi mutane bayani, mutane suka yadda da mu, suka ba mu kuɗaɗen su, muka tura ma wayannan gurare. Wallahi ka san ɗan Najeriya in ya baka kuɗi to bai san kowa ba, kai ya sani. To ƙarshen shi haka muka din ni ɗin nan na biya, hai na biya mutane kuɗi e-naira ban san adadi ba, wanda suka abin nan ID card wannan inda yana zan nuna maka gashi nan, ID card ɗin nan is worth 150,000 naira, amma yanzu is worthless.
Haka ne. Haka, to me amfani?
To mutane da yawa sun biya, suka ce ko su ba san kowa ba.
Kai suka sani.
Ni suka sani. Ka gani, na ce to don kada mutum ya bata ma kanshi suna, tunda halaye ne irin namu. Wani shi bai yarda da kaddara ba, bai da abin nan ba.
A, bai san ta ba.
Just pay him back ka zauna lafiya. To ka gani, to amma Allah ya sani ya kama wannan zamani, kuma muna sa rai insha Allah rabbi kafin mu tafi za mu dan taba. Sai mun dan fara tabawa.
A Allah da za ta Nan kusa kusa ne ma.
Sannan ku kuma mu ƙyale ku ku ci gaba da tabawa.
Wallahi, to kuma mutane dai su gane kamar yadda social media ta zama maka za kullun sai ka hau WhatsApp kai amfani da ita, ya zo gashi ba za ka iya rayuwa ba ka yi wannan ba.
Ya namu.
To haka yanda wannan haka kana zaune zai zama haka, dole sai ya zo wannan lokacin.
Dole.
Kai dai ka mallaka ka dan adana ka tsira.
Kawai shi ne.
In ka bi kana ganin cewa ai su Salanga hauka suke yi, suna rashin hankalin su ne, suna shiriri ta su, to wata ran zaka tuna cewa ai shiriri ta da su Salanga suke ashe hankali ne da su.
Ah, to.
To shi ne fatan da muke muku kenan.
To Allah shi taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.
ƙoƙari.
Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa da muka yi kashi biyar ne, ko kuma in ce kashi shida ma har zuwa bakwai, saboda na ƙarshen nan ya ɗan tsawaita, mun ɗan yanke shi. So ina jin za ku gan shi kashi kashi. So mutum ya samu ya kalli full video ɗin a lokaci ɗaya, zai fahimci inda muka dosa. Da fata Allah ya dace da mu. My lecturer, mun gode, Allah ya saka maka da alheri. A kasance tare da Salinga Pi Network a cikin shirinmu na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Masha Allah.